Jiya da ya ji sanarwar da aka yi, a hankalinsa ya tashi kuma bai san me zai faru da shi ba wajen farautar nan da aka ce a fita a yi. To shi ne tun da yamman nan bayan da aka gama ƙwallo ya bar gidansa, ya bar duk inda yake ɓoye, ya kawo kansa a gare ni, kuma ya nuna cewa shi wannan al'amari ya basa kuma amana ne shi ga mutanen wannan jiha. Yana so a yafe masa, mu 'yan sanda mun yafe masa, don haka muna kira da a cire sunansa daga cikin waɗannan mutum uku da aka ce an sa a kuɗi ₦100,000 da duk wanda ya gan shi ko ji labarinsa a kama shi. Ya zo namu ne shi, kada kowa ya masa wata barazana, zai kasance cin mutunci a gare shi. Duk lokacin da nake buƙatarsa zai zo. Ya yi mana wannan alkawari kuma yanzu duka ya ba mu abin wannan alkawari da ya yi, ya ba mu shi a rubuce. Don haka mun yarda, kuma muna kira ga mutanen gari da su yi haƙuri, yana neman gafara kuma kada kowa ya masa wata barazana.
Ka Alasaban a kawo ni, ni kuma na gani da a kawon da kaina a hanya na kwana da kaina na zo wajen kwamishina har inda yake isa na zo. Amma yanzu harkar daba da wani shaye-shaye na riga na daina, na haƙura, na tuba, kuma na neman afuwa a wajen kowa da kowa.